Bismillahir Rahmanir Rahim. Nur Albi. Babi na 18. Good morning, Abba, da sauti mara fita. Hannu ya mika mata alamar ta kama ta zo. Ba musu kamar wata baby ta ƙarasa gabansa ba tare da ta kama hannun ba. Ya zaunar da ita kan cinyarsa tare da kallon ƙirjinta da ya haɗu da nasa ƙirjin, ya lumshe ido a natse yana ci gaba da wayar. Jin wayar na neman gagarar sai ya sa shi sakinta ta miƙe ta fita. Kai tsaye kicin ta nufa ta fara ƙoƙarin haɗa breakfast. French toast ta yi, sai fries da green tea. Tana gama bedroom ɗinta ta nufa ta yi wanka ta fito. Ta duba kayanta duka babu masu irin girman nan da zai sa yau ta yi shigar matan aure a gida. Kayanta duka ƙananan kaya ne. Gashi ko ƙananan kayan Mom Na'ima ta sabar mata da sanya irin kayan da yawanci celebrities ke sawa. Saboda koyaushe cikin gayan tsadaddun designers kaya take. Doguwar chiffon half gown ta saka kalar red mai faɗin wuya ta wuce cinyarta. Ta sauka zuwa gwiwarta kaɗan. Sai ƙaramar red silky scarf da ta ɗaura a kanta ta fito tana waya da Sofiya da ke sanar da ita ta zo jiyan, amma dai bata ƙarasa ba ta hau dariya tana cewa sai bayan weekend dai za mu haɗu, Abba Turaki. Kashe wayar ta ta ƙarasa falon tana ƙoƙarin tattara kayansu da ke yashe. Falon na jiyan sai yanzu ta lura da shi. Tana ƙoƙarin kaiwa ɗaki ya fito daga bedroom ɗinsa sanye cikin black Calvin da suka fidda haskensa sosai. Yana kuma natsuwarsa da kamewarsa. Kayan hannunta ya kalla tare da ƙarasuwa, fuskar na bayyanar da sayayyen murmushin da bai fito duka ba ya ce, "Can I have my breakfast now?" Waiwayowa ta yi ta bi bayansa da ya nufa dining da kallo. Fuskar ta ɗauke da murmushi kafin ta ijiye kayan hannunta da sauri ta bi bayansa. Tana kallon ƙafafuwansa da ke da haske sosai cikin black Gucci slippers. Yanda take shan kirlas da sauran abincin a hankali kamar ba ta son ci yake ta ƙara ɗaukar hankalinsa a kanta. Komai nata fisgar hankalinsa yake. Da yake hakan ya ɗauke kallonsa daga kanta ya fara cin abincinsa a natse. Har suka kammala ta tattara gurin tana kaiwa kicin sai ga Rosali ta zo. Sai ta bar mata ayyukan ta fita falo. Ko zama ba ta yi ba, ta nufi bedroom ɗinsa ta gyara tas, tare da mixing turaruka daban-daban ta zuba. Take ta fara hayaƙin wasu irin ƙamshi masu daɗi. Da yake baya ɗakin ya fita yana waje. Har toilet ɗinsa ta wanke ta fasa sabbin towels guda biyu ta ƙara akan ukun da ke toilet ɗin. Tana fitowa yana shigowa riƙe da waya yana amsawa. Bai ce mata komai ba, ya ja jikinsa ya zauna tana kan jikinsa. Ta ɗauka wayarta da ke blinking haske alamar shigowar saƙo ta buɗe tana karanta saƙon Sofiya. Da murmushi kan fuskarta saboda abin da yake rubuce cikin saƙon. A ɗakinsa ta yi baccin ranarta sai kusan yamma ta farka. Ta yi sallar la'asar ta fito ta ci abinci ta zauna falo. Tana kallo da chatting har aka yi magariba ta koma ɗakin ta ta yi. Sai da ta gama sallar isha'i ta yi wanka tare da saka kwacin riga da gajeren wando na barci. Fitowa ta yi shan madararta kamar yadda ta saba duk dare kafin ta kwanta saboda ba ta jin yunwa ma kwata-kwata. Tana shiga kicin ya dawo ya wuce ɗakinsa direct don samun damar wanka da hutawa. Falon ta zauna tana kallo sama-sama da kuma chatting sai gashi ya fito. Bata ɗago ba saboda nauyin kayan da ke jikinta, haka ma tana jin idanuwansa na yawo a jikinta. Don hakan ta ƙi ɗagowa ta fara ƙoƙarin ci gaba da chatting ɗinta. Amma hankalinta ya ƙi komawa a kai har daidai ya zo ya rankwafa a hankali ya shafa fuskarta. Suka limshe idanuwa a tare. Ya zauna a natse yana cewa, "Ina buƙatar ruwa mara sanyi." Aje wayar ta yi tare da miƙewa ta je ta ɗauko masa ruwan ta kawo masa. Ta tadda yana waya, don haka da kanta ta buɗe masa ta zauna a hankali tare da miƙa masa. Don tabbas ta san da Mom Na'ima yake waya. Zuciyarta ce ta buga da ƙarfi tana tsananta bugu saboda tunanin mom ɗin da ya faɗo mata. Barin gurin take ƙoƙarin yi ya hana ta ta hanyar riƙe ta. Kuma bai daina wayarsa da MS Na'ima ɗin ba wadda ke ta jeho masa maganganun batsa na yadda ta matsa ta dawo su haɗu. Ba ta jin mai mom ɗin ke faɗa, amma yanayin yadda yake amsawar ya sa ta fahimci baya buƙatar ta ji abin da mom ɗin ke faɗa. Duk sai ta ji wani iri. Ta sake miƙewa daga jikinsa za ta bar gurin. Ya ɗago manyan idanuwansa ya zuba mata, dole ta zauna jikin nasa. Amma fuskarta a wani irin yanayi na kamar mai jin bacci. Yanda take limshe idanuwanta tana buɗewa ne yasa zancen da yake a wayar ya fara suɓuce masa. Dan dole ya ce wa MS Na'ima ɗin zai kira ta. Saboda za ta iya gane wani halin da yake shirin shiga, za kuma ta ɗauka don zantukanta ne suke rikita sa. Don haka gwara ya kashe zai kira ta idan Laila ba ta kusa, don dama baya jin ya kamata yi zance irin wannan a gabanta da mom ɗin a gabanta. Cikin sanyi a hankali ta furta, "Bacci nake ji." Sai da ya ƙare wa yanayin ta kallo tsaf kafin ya saki wani gajeren murmushi yana rungume ta ta baya. Cikin wani irin sautin da ya tada dukkanin tsigar jikinta ya furta, Ƙawarki ta ce tana son wani baby, za ki bata? Bata san lokacin da ta rintsa idanuwanta da ƙarfi ba, saboda tabbas kenan ɗazu ya ga message ɗin Sofiya da take karantawa tana jikinsa. Hannu ya zura a hankali cikin rigarta, tana jin hakan ta san sunan kayan barcin sori, dan kuwa farka su zai yi. Ya shafo cikinta a hankali yana shinshina wuyanta zuwa ƙirjinta da ya zuba idonsa a kai. Saboda yana iya gani ƙarara ba ta sanye da bra, don haka ya zura hannuwansa ɗaya cikin rigar. Ɗayan ya kamo kanta ya haɗa fuskarsu suna sauke numfashi a tare. Da safe da ƙyar ta iya tashi ta fito, jikinta ko ina na mata ciwo. Ko breakfast ɗin da ƙyar ta haɗa, take ta yi wanka. Suna gama breakfast suka koma barci saboda shi kansa yana jin gajiyar. Don haka ko Rosali cewa ya Abdul ya sanar da ita kar ta zo, baya buƙatar hayaniya a gidan, zai huta yau. Yini guda suka yi a gidan zur, ko ƙofar fita bai je ba. Daga bedroom ɗinsa sai nata, sai falo da kicin. Ta yi bacci isasshe yau ɗin a jikinsa saboda ta ji jiki iya jin jiki. Wayar sama ranar a kashe ta yi sai dare ya kunna ta. Washe gari asibiti suka tafi gurin wani Dr. Matt ya duba ta akan ciwon jikin da take after sex. Ya tabbatar musu ba komai ba ne, rashin sabo ne da kuma ƙarfi da turakin ya fita sosai. Duk sai ta ji kunyarsa ta dawo mata sabuwa. Suna dawowa gida ya sanar da ita washe gari zai koma Atlanta saboda MS Na'ima na hanyar dawowa ita ma. Sukuku ta ƙarasa wuninta sai dare da ta ya matsu ta sake tana wanka, baccin gajiya yayi gaba da ita. Washe gari jirgin safe zai bi, don haka ko breakfast bai yi ba. Green tea kawai da ta dafa masa ya sha ya fito suka tafi da A. Abdul da ke jiran sa a ƙasan building ɗin. Da mota suka fito tare da ita suka fara ijiye ta school. Kallon ta yi bayan A. Abdul ya yi parking ya zari wayarsa ya buɗe motar yana cewa, "Zan amsa waya a waje." A hankali ya matsa hannunta don ta ɗago ta kalle sa amma bata ɗagon ba. Kamo fuskar ta yi da hannunsa ɗaya ya kai bakinsa ya yi wa bakinta kyakkyawar sha kafin ya sake. Kai tsaye a hankali ya furta, "Take care. Eh Abdul ya saka miki kuɗi a akawun naki banda yawo, okay?" Gyaɗa kai ta yi tare da cewa na gode a hankali. Suna barin wurin kafin ta ƙarasa ciki Sofiya ta sauka a mota suka ƙarasa ciki tare. Tana mata iskanci kala-kala, ita dai bata wani tanka ba. Saboda bata da abin da za ta kare kanta da shi akan iskancin Sofiya. Bayan tafiyarsa kullum zai mata text, wani lokacin ma yakan kira amma da yake bai cika zama ba sai kiran yana wuya. Sai dai text ɗin, duk da idan kuma ya kiran suna daɗewa suna wayar. Wadda duk rabi lalace masa take yi da wata irin shagwabar da bata ma san tana yi ba. Dan kuwa a kwanaki kaɗan da suka yi a tare ba ƙaramin lalata ta yi ba da komai da ya dangance sa. A haka har suka kammala program ɗinsu cikin sa'ida aka ƙara masa sati 2. Don haka ita sai dama ta ƙara sati ɗaya akan biyun suna ta shiriri ta gidan Antisiya. Kafin suka yi shirin dawowa ita da Sofiya suka biyo jirgin yamma na ranar Alhamis suka dawo. Bata sanarwa kowa dawowar ta yau ba, don haka suna sauka taxi suka ɗauka zuwa gida. Gidan su Sofiya suka fara biyawa aka sauke Sofiya ɗin kafin aka wuce da ita gida. Su Cindi da suka ganta sun fi kowa farin cikin dawowarta suka hau farin ciki da murna. Mam Na'ima da ke main hall babban falon gidan zaune tana amsa waya ta ijiye tare da miƙewa tsaye. Ta ware hannuwanta fuskar ta ɗauke da farin ciki ta ce, "My baby is back, masha Allah, masha Allah." Ƙarashowa Lelan ta tana sake lallausar murmushi ita ma ta rungume ta a natse tana cewa, "I miss you, Mom." "I miss you too, honey. Yaya hanya?" "Lafiya ƙalau Mom, na same ku lafiya, ya Najeriya?" Wata 'yar dariya ta tana cewa, "Najeriya ƙalau, zan ma sake komawa insha Allah nan ba da daɗewa sosai ba." "Ok Mom, bari na je na yi wanka da sallah." Bedroom ɗinta ta nufa tare da Siddiƙa da ke jan suitcases ɗinta cikin murnar dawowarta. Cindi kuma tuni ta isa ɗakin don gyara su kafin ta shigo. Da yake ba wani aiki ba ne gyaran ɗakin saboda komai na tunanin fes zaune a inda yake. Kamar tana nan, gashi dama duk bayan kwana ɗaya sai Cindi ta yi gyaran ɗakin. Idan tana aikin gidan, don haka ko da ta shigo Cindin ta gama komai sai ƙamshi da sanyin aircon tana toilet tana wankewa. Sai da Siddiƙa ta gama cire duka kayan akwatunan da ta taho da su ta jera mata su tsaf a closet. Ta fidda masu datti da za ta fita da su. Handbag da shoes ɗinta da ta dawo da su duka har su sai da ta jera komai a gurin zamansa. Kafin suka fice suka bar mata ɗakin. Ta tuɓe ta faɗa toilet ta yi wanka da alwala. Da ta fito sai da ta fara sallar magariba kafin ta shirya cikin A-line furori. Ta ɗaura kanta da ƙaramin silky scarf ta zuro slippers ta fito. Ƙamshin Possess da Valentino na tashi jikinta a hankali. Kicin ta nufa tana zuwa ta tadda sun gama komai, tuni aka shirya dining. Don haka madara ta saka Cindi ɗumama mata ta koma gefe ta tsaya suna fira.
Allah ya haɗa jininta sosai da Cindi, akwai shakuwa a tsakaninsu don sosai suke sakewa su yi firarsu. Labarin gidan Cindi ke ta bata tana sauraron ta ɗauke da murmushi kan fuskarta. So take ta tambayi Cindin ko Abban na gari, amma ba ta buƙatar haɗa damar da wani tunani ko kafa akan sanin alaƙar ta da shi ko kaɗan. Sai bata tambaya ɗin ba, suka ci gaba da zancensu har ta gama ta zuba mata a kwaf ta ɗauko ta fito zuwa dining. Saboda lokacin cin abincin dare yayi, ta san Mom tana dining ɗin yanzu. Tun daga ƙofar dining room da ta sako kai ciki ƙamshin turare ya shiga hancinta a hankali. Limshi ido ta a hankali tare da sauke ɓoyayyen numfashi kafin ta ƙaraso dining ɗin. Kallo ɗaya ta yi masa da idanuwanta saboda jin alamar idanuwansa da ke yawo a kanta. A hankali ta ɗauke kai tare da zaunawa cikin murya mai siririn sauti ta ce, "Barka da fitowa, Abba." Sai da ya mata wani kallon saƙon shiga kafin ya ɗauke nasa idanuwan a kanta. Ya amsa a natse cikin wata irin kamewa da cewa, "Kin dawo lafiya, how was the trip?" Alhamdulillahi, ta furta tana mai da kallonta kamar Na'ima da ta serving ɗinsa. Ta yi nata ta fara ci. Laila ta kalle ta, ta zuba nata abincin kaɗan ta fara ci kenan Mam Na'ima ta ɗago ta kalle ta. Fuska a sake sosai ta ce, "Laila, mun yi kewarki a dining kafin ki dawo ɗin nan. Gaskiya next time ba zan bari ki sake tafiya mai tsawo irin wannan ba. In fact ma tafiyar da ya wuce sati ɗaya ma ba zan bari ba, sai aure kawai idan an miki zaki tafi gidan wani ki yi." Tari ne mara sauti sosai ya kama Turakin ba tsammani. Ya ɗauki ruwa mara sanyi da ke gabansa ya sha a hankali tare da ɗaukar tissue ya goge bakinsa. Ba tare da ya ɗago ya kalla kowaccensu ba, ya ci gaba da cin abincin nasa a kame. Satar kallon gefen da yake Laila kafin ta kalli Mom ɗin tana sake murmushi ta ce, "Mom, ba yanzu zan yi aure ba fa." Wata ƙaramar dariya MS Na'ima ta yi jin daɗin zancen Laila, don kuwa har ƙasar ranta ba ta son Laila ta yi aure ko kaɗan. Yanzu ba tare da dukiyar Anna da Turakin ta zo hannunta ba ta hanyar Lailan. Saboda tana gama karatu ta san dole wasu dukiyar za su shiga hannunta saboda ilimin iya kula da hulɗoɗin dukiyar da ta yalwata da shi. Don haka ta san tana aure mijin da Laila za ta aura zai iya finta samun dukiyar. Ita da ta rene ta ta ƙarfafa mata gwiwar samun ilimin, shi yasa kwata-kwata ba ta ƙaunar ko saurayi ta ga Lailan ta yi yanzu. Idan ma shekarunta da lafiyarta sun kai ta fara buƙatuwa da namiji, ta yi watsewarta da mazan ya fi komai sauƙi, ita bai dame ta ba. Amma dai ba za ta taɓa barin Lailan ta yi aure yanzu ba. Fuskar ta cike da farin cikin zancen Laila ta ce, "Haka ne my princess, to ina fatan kin ji daɗin Florida sosai. Ba ku takura kanku duka da karatu ba, ke da Sofiya kun shakata kun ji daɗin garin." Shiru Lailan ta yi tare da ɗan dakatawa daga tauna abincin da ke bakinta, ta ɗauki ruwa tana kaiwa bakinta. Ganin reaction ɗinta ya sa Mam Na'ima tunanin wani abin ta aikata a Florida. Kuma tunaninta bai je kan komai ba sai kan saurayi ko kuma abin da ya fi tsayawa iya saurayi kawai.
Sai abin yi mata ɗan daɗi kaɗan. Ta yi murmushi kan fuskarta tana kallon Lailan wani iri ta ce, "Wani al'amari mai daɗi ya faru a can kenan." Ruwan da ta sha ne suka dawo mata da sauri tana tari. Ta ɗauki tissue da sauri tana goge jikinta, ta kalli inda Abban yake zaune, ta ga ya zuba mata mayan idanuwansa. Ko a jikinsa, sai ma kamar daɗin tambayar da aka yi mata ya ji. Ganin yanayin da ta shiga ya sa shi miƙewa ya bar dining ɗin. Ta bisa da ido a sirrance har ya fice. Ta waiwayo ta kalli Mom, har lokacin tarin ta bai tsaya ba, ta ce, "Mom, please." Dariya MS Na'ima tai tana cewa, "Okay. I'm just kidding, kin ji? Na ɗauka na samu suruki ne a can har kun yi nisa shi yasa." Kai tsaye ta ce, "No Mom, bam da kowane saurayi har yanzu." Tare suka fito da Mom ɗin daga dining room. Tana ganin Mom ta nufi hanyar hawa sama, ta ɗauke kai tare da nufar ɗakin ta ta shige tana ɗaukar wayarta da ta ga alamar shigowar saƙo ko kira. Message ne ya shigo wayar, ta zauna tana buɗewa. "You look great today, sleep well." Numfashi ta sauke a hankali, murmushi na saukar mata. Sai dai zuciyarta na shiga wani yanayi na sanyin jiki, don haka kiss emoji kawai ta tura masa. Tare da miƙewa ta sauya kayanta zuwa na barci, ta zo ta kwanta don bacci ma ta ji tana ji kawai. Washe gari ba school saboda sai sun kwana 2 da dawowa kafin su fara zuwa. Don haka da wuri ta yi wanka ta nufi kicin da ita suka yi aikin breakfast. Bayan an gama komai an kai dining, sai da ta dafa green tea ta haɗa daban ta kai dining ɗin kafin ta koma ɗakinta. Ta sauya pink gown ɗin da ke jikinta zuwa riga da pencil skirt na Burberry red ta dawo dining ɗin. Tana shigowa dining room ɗin yana shigowa tare da Mam Na'ima a gefensa. Ta yi ado sosai har da kwalliya da lipstick a bakinta. Sai ƙamshi take hannunta riƙe da na Turakin tana maƙale da shi sosai. Sai walwala da nishaɗi take, fuskar ta yalwace da murmushi. Zubawa hannunsa da ke haɗe idanuwa ta yi har sai da suka ƙaraso za su zauna Turakin ya janye hannunsa.
Ta ɗago ta kalli mom ɗin tana sake murmushi da ya zo mata take da murya mai natsuwa ta ce, "Barka da fitowa, Abba." "Good morning, Mom." Kallon fuskar ta da bata ɗago ba yayi tare da amsawa kai tsaye yana sake kallon gefenta a hankali. MS Na'ima ko murmushi ta sake tana cewa, "Good morning to you too, my princess. Kin tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, Mom." Shiru suka yi babu wanda ya sake magana suna breakfast ɗin. Ita ta fara gamawa saboda bata wani ci abincin ba ta tashi ta fice tare da cewa, "Zan je na huta kafin lokacin girkin lunch yayi." A natse ya bi bayanta da kallo har ta fice kafin ya ɗan rufe ido a hankali ya buɗe. Tare da ɗaukar green tea ɗin da ya san ita ce ta dafo masa, saboda sanin yana son sa ya kai bakinsa ya ƙarasa shanye sauran wanda yake ciki ya ɗauki tissue ya goge bakinsa tare da miƙewa tsaye. Ya kalli MS Na'ima da ke kallonsa cikin natsuwa da wani son jan hankalinsa ya ce, "Zan fita, sai na dawo." Wucewa ya nufa ƙofa ya fice. Yana isa falo ya nufi hanyar ƙofar fita sai ga ta ta fito daga kicin gurin Cindi. Tana ganin su ta ɗan ɗauke kai tana ƙoƙarin nufar hanyar bedroom ɗinta. Har ta isa ƙofar bedroom ɗin za ta shige ba zato ta ji an riƙo hannunta tare da dawo da ita baya a hankali. Ƙamshinsa da taushin hannuwansa ya sa ta ɗan rufe idanuwanta. Ba tare da ta jiyo ba sanin shi kaɗai ne mai ikon kamo ta hakan. A tsakiyar bayan wuyanta ta ji saukar kiss ɗinsa da ya sanya ta saurin ɗaga ƙofar ɗakinta da ke rufe saboda yadda ta ji saukar lips ɗinsa ba tsammani. A hankali ta jiyo sai dai tuni ya juya kamar ba shi ne abin da ya yin ba. Har ya isa ƙofa yana ƙoƙarin ficewa ya juyo a hankali suka haɗa ido. Ya juya ya fice ya bar ta da ƙyar ta iya ƙarasawa cikin ɗakinta saboda jikinta da ya mutu. Kwantawa ta soyi ta huta amma kasa barcin ta yi saboda haka kawai ta ji komai baya mata daɗi a ranta. Breakfast ɗin ma dama daurewa kawai ta yi ta yi sa tare da su saboda yadda mom ke cikin nishaɗi da alama saboda kallon da take jifansu da shi cikin yanayi na nuna soyayyarta. Juye-juyenta ta gama yi ƙarfe 11 ta fito ta nufi kicin. Tuni su Siddiƙa suka fara aikin abincin don haka ta saka musu hannu tare da ba su umarnin sauran abincin da za a yi. Suna gama girkin ta koma ɗakinta ta yi wanka ta yi sallah ta saka kayan shan iska ta yi kwanciyarta tana chatting. Don ba ta buƙatar fita cin abincin duk da ta san baya gidan. Yawanci lunch dama daga ita sai mom ɗin. Ita ma su da dama tana school, mom ɗin ce kawai. Da daddare ma bata fito cin abincin ba, biskit da milk ta sha. Cindi ta kawo mata ta ci ta yi brush ta kwanta. Washe gari ma haka ta wuni a gida bata je ko ina ba, haka ma dining ɗin ma ta ƙaurace zuwa. Ta ce ba ta jin daɗi kawai. Tana cika kwana 4 da dawowa daga Florida ta fara fita school saboda tuni ta fara matsuwa da ta fara fita. Saboda duk kwanakin Abban na gari. Idanuwanta sun kusa makancewa da ganin salon soyayyar mom da take nuna masa. Gidan su Sofiya ta fara biyawa, a can ta tsaya suka yi breakfast tare da Sofiya da mom ɗinta. Suka fito suka wuce makaranta, Sofiya na ta zuba mata tambayar yaya mom, ta gane wani abu kuwa? Girgiza kai kawai ta yi saboda ba za ta iya magana akan al'amarin ba. A school ɗin ta wuni cir bata dawo ba sai yamma. Kuma a gajiye take, don haka tana shigowa gida ko gurin mom bata tsaya ba, gaida ta kawai ta yi ta wuce ɗaki. Ta tuɓe ta faɗa toilet ta sakar wa kanta ruwan zafi. Bayan ta yi wankan jikinta ya sake da 'yar gajiyar da take ji, sallar magariba ta yi. Tana idarwa ta saka kayan barci, dogon wando da singlet, sai ta saka ƙaramar hula ta fito ta nufi kicin. Ta tadda an gama kai duka abincin dining, gashi yunwa take ji. So dole tare da su za ta ci abincin, bare ta ci a nan kicin ko ɗakinta. Fitowa ta ta nufi ɗakinta za ta sanyo wata rigar akan singlet ɗinta sai ga mom ta fito cikin riga da wandon black jeans da purple riga. Sai ɗan faɗi da tsayi kaɗan, fuskar ta ba wani kwalliya sai dai lip balm da ke kan lips ɗinta. Dan ɗauke kai Laila ta yi tare da sakin murmushi tana cewa, "Mom, za ki fita ne?" Dariya Mom Na'ima ta yi tana cewa, "Ina zan je a daren nan abban kina gari, kwalliyar abban ki ce wannan." Kai tsaye ta furta, "Abba red and white kala ya fi so, wannan da kika saka ba." Shiru ta gaban ta yi mungun faɗuwa, ta yi saurin ɗagowa saboda jin abin da take shirin fasawa kan tana faɗar maganar. Mom Na'ima ko da ƙaramin mamaki ta ce, "Haka ne kuma fa, na manta duka. Kin yi ƙoƙarin sanin abin da abban ke fi so, baby. Ko ba yanzu ba, idan na manta da irin wannan abubuwan da suka danganci abban ki, ki rinƙa tuna min, okay?" Gyaɗa kai ta yi a hankali ba tare da ta sake kallon mom ɗin ba, tana ƙoƙarin wucewa mom ta kama hannunta ta ja ta zuwa dining tana cewa, "Kin kwana biyu baki ci abinci tare da mu ba, zo mu je yau ki ci tare da mu, kin ji baby?" Janta ta yi ba tare da damuwa da kayan da ke jikin Lailan ba har cikin ɗakin abincin.
Suna ƙoƙarin zama sai gashi ya ƙaraso ya shigo ɗakin a natse sanye da fararen kaya. Sai da ya kusa ƙarasowa inda suke ƙamshinta ya tabbatar masa da tana gurin, don haka ya ɗago a hankali cikin basarwa ya kalle su su biyun. Sai dai kuma zuciyarsa ta rinjaye sa ta kasa barin idanuwansa janyewa daga kallon wadda ya yi kusan kwana 3 bai sanya a idanuwa ba. Irin kallon da yake sauke mata a natse ba magana ba komai ya sa ta hiɗiye sauke wani ɓoyayyen numfashi a hankali kafin ta ɗago ta kalli saci kallon Mom Na'ima, wadda sai a lokacin ta ɗago ganin baya kallon ta. Hankalinsa na kan Cindi da ta shigo da green tea ɗinsa da Laila ta saka a ringa dafo masa saboda yana sha sosai. Rigar jikinta ta mai da kallonta, ta ga dai maganar Lailan ce ba kalar yake so ba. Don haka ba lalle ya bata dukkanin hankalinsa ba, wanda yanzu a duniya kan bayan duƙufa ga yin duk wani abin ɗaukar hankalinsa a kanta, ba ta da wani sauran aiki a nan. Yanzu bayan hakan, saboda yanzu ne ta sake tabbatar da irin mijin da take aure, don kuwa ya jiyar da ita daɗi da nishaɗin da bata taɓa samu ba. Jiyowa ta yi ta kalli Laila da ke tsaye har lokacin a hankali ta ce, "Ku ci abincin kawai, zan je na yi wanka na sauya wannan kayan, an jima na ci idan na ji yunwa, yanzu ma ba wani yunwa nake ji ba." Juyawa ta yi ta bar dining room ɗin ta fice. Cindi ta bi bayanta bayan ta aje tea ɗin ta koma ɗauko madarar Lailan da ta yi mata heating ita ma. Suna ficewa dukkanin haƙurinsa a kanta ya ƙare, ya kamo hannunta tare da janyo ta jikinsa ya rungume a hankali. Suka saki ɓoyayyiyar ajiyar zuciya a tare. Yana sake shigar da ita jikinsa tana shaƙar ƙamshinsa da ke kashe jikinta da kyau. A hankali ta ɗago hannayenta ta zura a bayansa ta ƙanƙame sa. Sai a lokacin ta saki ɓoyayyiyar ajiyar zuciya, haka kawai idanuwan tana ɗan cikowa da hawaye. Ɗago ta yi daga jikin nasa yana yi wa fuskar ta wani irin kallo. Kafin ya gangara da idanuwansa zuwa wuyanta da jikinta da kayan da take sanye da su. Ya tsaye da idanuwansa kan singlet ɗinta yana iya hango farar padded bra ɗin da ke jikinta, kalar da tafi komai ɗaukar hankalinsa. Ita ma shi take ƙoƙarin gani irin yadda yake sakar mata mayan kallo.
So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.